Yadda aka ga Professor Salisu Shehu ya yi rubutu cewa lauyoyin musulmi hakki ne a kansu. Ranar da aka sa za a yi wannan shari'ar a birnin Sokoto, duk inda wani lauyan musulmi yake ya sani cewa Allah yana bin sa bashin tafiya birnin Sokoto don kare martabar wayannan matasa. Ni kuma na yi alkawari, wallahi zan yi gidauniya, duk lauyan musulmi a jihar Yobe gaba ɗaya, ba wai a garin Potiskum ba, in dai zai je to ya zo waje na ya karɓi guzuri. Idan mota ce da shi, ya zo waje na, zan ba shi kuɗin mai, zan ba shi kuɗin hotel. Idan motar kasuwa zai hau, ya je ya bincika nawa ne kuɗin mota na zuwa da dawa daga nan zuwa Sokoto, da kuɗin hotel da kuɗin abinci, wallahi ko su nawa ne zan ba su, saboda mu kare martaban manzon Allah. Wallahi waɗannan matasan ba za mu yi shiru a kansu ba. Haka za mu ci gaba da tada jijiyar wuya akan mimbarorinmu da majalisanmu na karatuttuka da na wa'azi da kuma yin addu'a. Duk wanda ke da hannu cikin kama waɗannan matasa, Allah ya wulaƙanta shi. Duk wanda ke da hannu cikin zaluntar waɗannan matasan masoya Allah, masoya manzon Allah, Allah ka wulaƙanta shi tun daga duniya. Allah ka bi musu hakkinsu, Allah ka kuɓutar da su suna amintattu. Allah, duk wanda yake da wani wata muguwar ajanda akan musulmi da musulunci, Allah ka tozarta shi, Allah ka tona mai asiri, Allah ka wulaƙanta shi, shi da zuriyarsa tun daga duniya kafin lahira. Wannan ita ce addu'ar mu. So da haka wayannan matasa muna nan muna bin kadunsu, muna musu addu'a wallahi zahiran wa baɗinan, kuma za mu ci gaba da yin gwagwarmaya akan kwato musu hakkinsu. Allah ya kuɓutar da su. Saboda haka wannan sako ne malami a yanke shi, wannan sako ne da ya kamata a yi ta yada shi domin ya isa kunnen lauyoyinmu ga abin da muka ce. Allah yana bin su bashi, kuma in kana da wani lauya kusa da kai ka gaya masa, in dai musulmi ne. Allah yana bin sa bashi. Wallahi ranar da aka saka wannan shari'ar, wallahi Allah yana bin sa bashi, ya tashi ya tafi birnin Sokoto don kare wannan, kamar yadda Professor Salisu yau ya ce a yi wa Sokoto ƙawanya da lauyoyi don a nuna cewa musulmi yana da gata, kuma fa ba zai yi a taɓa manzon Allah mai shiru ba. Wannan yana cikin hakkin manzon Allah da yake kanmu. Allah ya ba mu ikon yi.
Wani ya zo ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina matuƙar ƙaunarka. Ya ce ina zaune a ƙauye ne, amma tsananin ƙaunarka yana sa ba zan iya zama ba, sai in tashi in zo in ganka. In na zauna a cikin mutane da iyalaina ba na jin nutsuwa, sai na zo na ganka sai in ji kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya ce amma ko na zo na ganka sai in tuna da mutuwa, ni zan mutu sai in daina ganin ka ya Rasulallah. Kai ta yiwu ka tafi ka bar ni in daina ganin ka ya Rasulallah. Idan mun mutu gaba ɗaya aka je lahira, ka fi ƙarfi na, ba zan iya zuwa kusa da kai ba, yaya zan ganka ya Rasulallah? A nan duniya nake da damar in ganka, in cika idona da kai, ƙaunata ta cikin zuciya gare ka ba ta cika sai na ganka, amma daga an mutu zan daina ganin ka ya Rasulallah. Ina jin takaici akan mutuwa, ba don ita mutuwa za ta raba ni da duniya ba, sai don za ta raba ni da kai ya Rasulallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai Allah ya saukar masa da wannan aya ta cikin suratul Nisa, yayi albishir wa wannan mutum, wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya saukar da wannan aya saboda irin wannan mutum masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kaunace su kuma ya musu biyayya, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima, ya cika ni'imarsa a kansu. Yana tare da annabawa, yana tare da siddiƙai, yana tare da shahidai, yana tare da bayin Allah na gari. Allah ya ce madalla da samun abokan zama a ce irin waɗannan su ne abokan zamanka. Ƙaunarka gare ni ta sa ka zama abokin zama na aljanna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa. Ashe ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana iya sa ka makwabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira. Wannan shi yasa musulmi suke ƙaunar manzon Allah ido a rufe ba ido a buɗe ba. Shi yasa ba za ka iya kwatanta ƙaunar da ƙaunar da wani ke iya yi wa wani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabbani kana ma'i fil janna, duk wanda ya ƙaunace ni zai zama tare da ni a cikin aljanna. Musulmi ba abun da suke nema a wurin Allah kamar aljanna. Ba abun da suke nema a cikin aljannan kamar a ce sun yi musahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu gan shi ba, ba mu ji sautinsa ba, Ba mu ga hotonsa ba, ba mu ga rubutu da sa hannunsa ba, amma muna ƙaunarsa sama da yadda muke ƙaunar kawunanmu. Don haka muna fatar Allah ya ba mu cetonsa, mu zauna da shi a aljanna. Ta ina za mu samu wannan? Sai ta hanyar mu ƙaunace shi, mu girmama shi, kuma mu yi faɗa da duk wanda ya ce mana zai zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wanda ya taba mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gare ya jijjiga wannan duniya ta ruso akan mu mu mutu akan a taba mana manzan Allah, saboda ya fi mana duniyar, ya fi mana abin da ke cikinta.
If you as a Christian know that I as a Muslim, I will take exception to you saying any negative word about Muslim Prophet Muhammad, don't say it. If you do, you will infuriate me, you will annoy me, and I will feel very bad about it. So whatever happens, you bought it. That's just it. So you must respect my religion, I must respect your own. Whatever you know that will make me feel bad, please don't do it. When you know that I won't like it.